Unib. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah inda biyu Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 9 ga watan 5 shekara ta miladiya, inda ci gaba tafsirin Alƙur'ani mai girma a masallaci na Juma'a na Salahuddin da Ayyubi, wanda ke cikin cibiyar da Imam Shahid Hassan Banna a nan tsohuwar Gusau. Muna tare da Alaramma Malam Muhammad Sani Fara Ganuwa, kuma muna a cikin Suratul Ankabut. Insha Allah a yau za mu tashi a aya ta 21 a Suratul Ankabut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake bayani, ya ce yu'adhibu man yasha. Allah madaukakin sarki shine wanda yake azabtar da wanda ya ga dama. Wa yarhamu man yasha, yake kuma yin rahama ga wanda ya ga dama. Wa ilaihi tuqlabun, kuma ya zuwa gare shi ne kuke komawa bayan mutuwa. Wato ainihin wannan aya da adafi ce ga kamar yadda malamai da suka nuna ƙarshen aya da muka karanto jiya, shine inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hakika Allah madaukakin sarki mai iko ne akan dukkan komai. To daga cikin abin da yake da iko da shi din shine yu'adhibu man yasha'u, yana azabtar da wanda ya ga dama, wa yarhamu man yasha'u, ya kuma yi rahama ga wanda ya ga dama, wa ilayhi tuqlabun, kuma zuwa gare shi kuke komawa. Aljazair ya ce yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha, hadhihi fa'idatun wa fa'idatu wa hikmatul ba'th al-akhir. Wannan shine fa'ida da kuma wato shine amfani da kuma hikima na tayar da mutane zuwa ga ranar ƙarshe. Wato ainihin wahiyar majazat alal amali, wato ma'ana abin da Aljazairi yake ce mana shine ita dalilin da yasa ya zama cewa Allah zai tayar da mutane ranar ƙarshe shine saboda ya azabtar da waɗanda ya ga dama, ya kuma yi rahama ga waɗanda ya ga dama. Shine muhimmancin ita wannan rana. Yawa, wato ainihin Allah madaukakin sarki ya ce wa inna sa'ata la'atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Wato haƙiƙa ranar tashin kiyama wato mai zuwa ce, amma na ɓoye ranar da lokacin zuwanta. Amma abin da ya sa ya zama cewa ranar lahira za ta zo shine litujza kullu nafsin bima tas'a, saboda a sakanta ma kowace rai da ayyukan da ta yi. Wato shi ita rayuwar duniya mutum ya zo ne ya yi ayyuka iri daban-daban. To idan babu ranar tashin kiyama, adalci ba zai tabbata ba, saboda a nan duniya kowa zai zo ya abin da ya ga dama. To kaga wajibi ne, cika adalci ne a ce akwai ranar da za a sakanta kowa da aikin da ya yi. To shi yasa a nan malam ya ce wa hiya majazatu ala al-amali fi hadhihi al-haya. Wannan jimla cewa yu'adhibu man yasha wa yarhamu man yasha'u, Allah yana azabtar da wanda ya so ya kuma yi rahama ga wanda ya so, ai wato manuniya ce zuwa ga aikin mutum a nan duniya. Wato ma'ana gobe kiyama ita ce ranar da mutum zai samu sakamakon aikin da ya aikata a rayuwa ta duniya. Fa yu'adhibu ahlal kufuri bihi wa bi rasulihi. Gobe kiyama Allah zai azabtar da wanda suka kafirce mashi kuma suka kafirce ma addinin shi, suka kafirce ma manzon shi. Walladina lam yuzakku anfusahum, waɗanda suke ba su wato tsarkake kawukansu ba, bil imani da imani, wa salih a'mali da ayyuka kyakkyawa. To sai Allah ya azabtar da su. Fa yudkhiluhum jahannama, Sai Allah ya shigar da su jahannama, darar shiqa'i, wanda yake wato a ainihin ita gida ce ta rashin ta wato rashin rabo, wal azabi, da kuma gida na azaba. Wato ko da Allah ya ce yu'adhibu man yasha, yana azabtar da wanda ya ga dama, to shine malam yake mana bayani a nan cewa haƙiƙanin waɗanda Allah zai azabtar da nan su ne waɗanda suka kafirce mashi, suka kafirce ma manzon shi, suka kafirce ma abin da manzo ya zo da shi, ya zama cewa ba su yi imani ba, ba su yi ayyuka kyakkyawa ba. To su ne waɗanda Allah zai azabtar da. Ko da Allah ya ce wanda ya ga dama, to waɗanda ya ga daman su ne kafirai. Ma'ana saboda kaga ai Allah madaukakin sarki a shi ne bai ba su damar shari'a ba. To tunda Allah bai ba su damar shari'a ba, kaga kenan wato shi ya ga dama azabtar da su. To shi ne ma'ana. Sannan wayar rahama ahlul imani, sannan zai yi rahama ga ma'abota imani wa taqwa da taqwa, alladhina zakku anfusahum, waɗanda suka tsarkake kawukan su bil imani da imani, wa salihati da kyakkyawan ayyuka. To su ne kuma Allah zai yi marhama. Kaga ko da Allah ya ce wa yarhamu man yasha'u, to yana nufin ma'abota imani su ne waɗanda ya ga dama ɗin, saboda shi ne ya ga dama ya shiryar da su a nan duniya. Don haka gobe kiyama su ne kuma zai ga dama ya rahamta ya sa su cikin rahamashi. Na shi ne Ibnu Kathir ya ƙara bayani ya ce wato a nan yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u, wato huwal Hakim, shi Allah shine shugaba a gobe kiyama mai yin hukunci, al-mutasarrifu, wanda yake tasarrufi tsakanin bayan shi, alladhi yaf'alu ma yasha'u, shine wanda yake aikata abin da ya so, wa yahkumu ma yuridu, yake hukunta abin da ya nufi, la mu'aqqiba li hukmihi, babu abin da yake tayar da hukuncin shi, wala yus'alu amma yaf'alu, ba a tambaye shi game da abin da ya aikata, ba a ce ma Allah don me ka aikata kaza, wa hum yus'alun, amma su bayan Allah ana tambaye su don me kuka aikata kaza. Falahu al khalqu, shine yake da halitta, wal amru, kuma shi yake da hukunci, wato shi yake da al'amari, shi yake gudanar da duk abin da ga dama. Mahama fa'ala, wato fa'adila, wato dukkan abin da ya aikata Allah yana yin adalci a cikin shi. Allah madaukakin sarki yana aikata abin da ya kasu, ba mai iya ce ma Allah don me ka aikata kaza, amma duk abin da Allah ya aikata adalci ne. Allah baya aikata zalunci. Yawa, wato Allah madaukakin sarki ya ce a cikin hadisi kudusi, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta zalunci akan kaina, waja'altuhu bainakum muharrama, na kuma sanya shi tsakaninku ya zama haram, fala tazalamu, saboda haka kada ku zalunci juna. To duk abin da Allah ya aikata adalci ne, ko ka fahimci haka ko baka fahimta ba, Allah madaukakin sarki baya aikata abin da ba adalci ba. Don haka in Allah ya sanyo maka rashin lafiya adalci ne, in ya sanyo maka lafiya adalci ne, in ya baka arziki adalci ne, in ya baka talaka adalci ne. Wato Allah madaukakin sarki baya zaluntar ka, ko ka fahimci yadda abin yake a nan ko baka fahimta ba, amma gobe kiyama za ka fahimta, za ka gane cewa babu wani abin da Allah ya maka wanda yake zalunci ne. Li'annahu al-maliku alladhi la yazlimu mithqala dharratin, saboda shi Allah shine mamallaki wanda yake baya zalunci koda da ƙwayar zarra, kama ja a fil hadith, kama yadda ya zo a cikin hadisi alladhi rawahu Ahlus sunan, wanda malaman sunan suka ruwaito. Malaman sunan guda huɗu ne kamar yadda muka sani, shine Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, su ne ashabu sunan. To a cikin littafan ashabu Ahlus sunan hadisi ya zo, inna Allaha, cewa haƙiƙa Allah madaukakin sarki, law addaba ahlas samawati, da Allah ya azabtar da dukkan wanda yake cikin sama gaba ɗaya, wato samawatihi, da Allah ya azabtar da duk wanda yake cikin sama shi, wa ahla ardihi, kuma ya azabtar da duk wanda yake cikin ƙasa tai, la'adzabahum, to da zai kasance Allah ya azabtar da su ne wa huwa gairu zalimin lahum, alhali ko bai kasance mai zaluntar su ba. Wato ko da duk Allah ya azabtar da mutanen cikin bisa ƙasa, da aljannun bisa ƙasa, da dabbobin bisa ƙasa, da mala'ikun da suke cikin sammai, gaba ɗaya Allah ya azabtar da su, to zai zama Allah ya masa adalci. Magana Allah ya zalunce su ba ta tasowa. Yawa. Saboda haka duk abin da Allah ya yi Da adalci ne. Wannan shine ƙarin bayanin da Sayyid Qutb ya mana. Sorry, wato wanda Malam Ibn Kathir ya yi mana. To sai bayanin da Sayyid Qutb ya yi mana akan wannan, ya ce wal azabu wal rahmatu yattabi'ani mashi'atallahi, wato azaba da rahama suna bin mashi'a Allah ne, wato ma'ana suna tafiya ne daidai da abin da Allah ya yi nufi. Waɗanda Allah ya yi nufin azabtar da su, zai azabtar da su. Waɗanda Allah ya yi nufin rahamar da su, zai sa su a cikin rahama. Min haithu annahu bayyana tariqal huda wa tariqal dalal. Shine Sayyid Qutb ya ce abin da ya sa kuwa haka take shine saboda Allah madaukakin sarki ya riga ya yi bayanin hanyar shiriya kuma ya yi bayanin hanyar ɓata. Allah madaukakin sarki ya yi bayani wace hanya za ka bi ka shirya, ya yi bayanin wace hanya za ka bi ka ɓata. Wa khalaqa lil insani min al istidadi ma yahtaru bihi hadha aw dhaka. Wato sannan kuma ya halatta ma ɗan adam wato ainihin cikakken shiri wanda zai ba shi damar zaɓen ko wacce hanya ko wacce. Ma'ana kaga Allah maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam ya ba shi idanu na gani, ya ba shi kunnuwa na ji, ya ba shi ƙwaƙwalwa ta tunani, ya ba shi zuciya wadda take za ta iya karɓar imani ko kuma ta karɓi kafirci. To saboda haka wato Allah maɗaukakin sarki ya shirya ɗan adam, ya daidaita shi, ya ba shi dukkan abin da yake buƙata domin ya zaɓi ko hanyar shirya ko hanyar ɓata. Sannan kuma ma kaga Allah maɗaukakin sarki ba haka ya bar mutane ba, sai kuma ya aiko manzannin shi suka gaya masa shirya, saboda shi ne abin da ya faɗa da farko. Wato kaga Allah ya ba mutum duk abin da yake buƙata domin in ya zo duniya ya zaɓi abin da zai zaɓa. Sannan hanya biyu ce Allah ya sa, ko dai ta shirya ko ta ɓata. Sannan ya aiko manzannin shi suka yi bayanin wannan ita ce hanyar shirya, wannan ita ce hanyar ɓata. To yanzu kaga ya rage ga ɗan adam ya zaɓa da kanshi wanne ya ga dama. Amma duk abin da ya kamata Allah ya mai tanadi, ya yi mashi tanadi wanda zai ba shi dama ya zaɓi shiriya ko ya zaɓi ɓata. To shine malam ya ce waya sarra lahu ɗariƙai ne sawa, sai Allah ya sauƙaƙe ma ɗan adam waɗannan hanyoyi guda biyu daidai da daida. Wato kenan ɗan adam a bisa ƙasa daga ran da an ka haife ka ran da ka balaga, to kana da dama ka yi zaɓi. Wato waɗannan hanyoyi biyu daidai da daida suke gare ka a cikin sauƙinsu. Kana da dama ka zaɓi shiriya da kanka ko ka zaɓi ɓata da kanka. Wannan duk zaɓin ka ne. Wa huwa ba'da zalika. To kaga kenan bayan duk Allah ya shirya ma mutum duk wannan, kuma Allah ya aiko ma mutum manzanni sun gaya mashi gaskiya, to duk bayan wannan to shi ɗan adam zai kasance wa ma ya khataru da duk abin da ya zaɓa. In ka zo Allah ya bayyana maka hanya, ya baka hankalin tunani da shi da gani, to kaga yanzu ya rage gare ka. In ka zaɓi shiriya kai ka zaɓa, in ka zaɓi ɓata kai ka zaɓa. Ghairu anna ittijahu ila Allah wa rabatahu fi hudahu yantahiyani bihi ila auni Allah lahu. Amma idan ɗan adam ya zama cewa ya karkata zuwa ga hanyar Allah, ya karkata zuwa ga neman shiriya ga Allah, to wannan karkata da ya yi to sai ya zama cewa zai tabbatar mashi da taimakon Allah akan kanshi. Kama kataba ala nafsihi, kamar yadda Allah ya wajabta maka shi cewa duk wanda ya karkata zuwa gare shi to zai taimake shi. Walladhina hatadaw zadahum huda wa atahum taqawahum. Kawai yazidullahu alladhina hatadaw huda, da kuma sauran ayoyi irin waɗannan, wa yunajjillahu alladhina taqaw bi mafazatihim, da sauran ayoyi irin waɗannan waɗanda suke nuna cewa wanda ya karkata zuwa ga hanyar shiriya to Allah ya wajabta maka kanshi zai kama hannu ne ya shiryar da shi. Wa iraduhu an dalailil huda, haka kuma wanda duk ya zama wato zuciya ta karkata zuwa ga barin dalilan shari'a, wa sadduhu anha, da kuma ya zama cewa yana yi ma shari'a saddi, To wannan karkata ta zuciyar shi ta hanyar waɗannan abubuwa guda biyu, yu'ayyidani bihi ila al-inqita'i wa dalal. To wannan sai ya kai shi zuwa ga yanke wato dangantaka shi da Allah da kuma kama hanyar bata. Wa min thamma, to ta wannan hanya ta karkatan mutum, ko ya zama tun farko zuciya ta karkata zuwa ga shari'a, ko ya zama ta karkata zuwa ga bata. To da haka takunu rahamatu, sai ya zama cewa ɗaya ya cancanci rahama, wa yakunu al'azab, ɗaya ya cancanci azaba. To da haka ne sai ya zama Allah yake shirye, yake azabtar da waɗanda ya ga dama, ya kuma sanya waɗanda ya ga dama a cikin shi wato rahama. Ma'ana dai wato duk abin da Allah ya yi na sanya, na azabtar da waɗanda ya azabtar, da sanya waɗanda ya sa cikin rahama, to dukkan su adalci ne yi. Saboda da wanda Allah ya azabtar da wanda Allah ya sa cikin rahama, ma'ana kenan da wanda Allah ya shirya da wanda Allah ya batar, dukkan su daidai da daidai ya halicce su. Ya ba kowa ji, ya ba kowa gani, ya ba kowa tunani, ya kuma sauƙaƙe ma kowa hanya. Sannan da ya aiko manzanni ga kowa ya aiko su, bai ce ga iyaka waɗanda ya aiko mu manzo ba. Saboda haka kai mutum da ka zo duniya, in ma shakiran kake wa in ma kafura, ɗayan hanya biyu zaɓi ne gare ka. Yawa, ainihin inna hadainahu sabila, bayan Allah ya ce faja'alnahu sami'an basira, sai kuma ya ce inna hadainahu sabila. Saboda haka me ya rage? In ma shakiran wa in ma kafura. Don haka karkata zuciyarka ce, yadda zuciyarka ta karkata haka Allah zai tafi da kai. In zuciyarka ta karkata ga shiriya, sai Allah ya ci gaba da shiryar da kai, sai kuma ya saka cikin rahama shi gobe kiyama. In zuciyarka ta karkata zuwa ga bata, sai Allah ya ci gaba da batar da kai. Kaga shine wa yudhillu Allahu man yasha, sai Allah ya batar da wanda ya ga dama. Yawa, kaga shikenan sai ya zama cewa kuma sai ka tafi zuwa ga azabar Allah. Ba wanda Allah ya zalunta cikin su, kowa Allah ya mashi adalci bisa ga karkata zuciyar kowa. Sannan daga ƙarshe kuma ko da ma duk Allah ne ya san suwa ne za su je wuta, shi ya san waɗanda za su je aljanna. Yawa, to shine Aljazairi ya ce wa ilaihi tuqlabun, ai ma'ana ila Allahi rabbukum turja'un, zuwa ga Allah Ubangijinku kuke komawa, ba'da al-maut, bayan mutuwa, wal fana'i, da kawowa ƙarshe, wa in sha'in nasha'atul akhirah, da kuma wa in sha'in nasha'atul akhirah, da kuma sake tayar da mutane karo na biyu. To idan aka sake tayar da ku karo na biyu ɗin nan, to zuwa ga Allah ne kuke komawa, kuma shine zai maku wannan hisabi, ya kuma yi maku wannan hukunci, wanda za a azabta a azabtar da shi, wanda za a sanya cikin rahama a sanya shi cikin rahama. Na bismillah.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na Allah madaukakin sarki ce wa ma antum bi mu'jizina fil ard, sannan ku mutane ba ku kasance wato waɗanda kuke za ku iya wato rinjaya ku fi ƙarfi ba, wato ma'ana ku rinjaya Allah ku fi ƙarfin shi, ya zama cewa an kasa yi maku komai, fil ardi a cikin ƙasa, wala fis sama ko a cikin sama. Wato babu inda zai zama cewa za ku shiga ko ƙasa ko sama sai ya zama cewa kun zama kun buwaya, ba a iya yi maku komai. Wa malakum min dunillahi min wali wala nasir, sannan kuma wato gobe kiyama ba ku da wani majibinci al'amari ko wani mataimaki koma bayan Allah wanda zai iya tsirar da ku daga azabar Allah. Wato duniya da lahira ba ku iya buwaye Allah. Aljazairi ya ce ma antum bi mu'jizin, ai abin da ake nufi bi mu'jizin Allah ta'ala, wato ainihin ba za ku iya buwaya Allah ba, ba ku kasance masu iya buwaya Allah ba. Ai al-mu'jiz, in aka ce al-mu'jiz to abin da ake nufi da shi huwa alladhi yaj'alu ghayrahu ajizan an fi'ilin ma, wato shine wanda yake zai iya sanya wani wanda ba shi ba ya kasa aikata wani aiki. In an ka ce kai ka zama mu'jiz, to wato ka buwaye waɗanda ba kai ba, ka kasa sun kasa, waɗanda ba kai ba sun kasa su yi maka komai. Yawa, to kaga kenan kai ka buwaya, ba su iya yi maka komai. Yawa, to Allah shine ya buwaya, ya zama wasu ba mai iya yi mai komai. To saboda haka Allah ya ce ku ɗin nan ba ku zama buwayayi waɗanda ba a iya yi maka komai ba. Wa huwa huna Kinayatun anil galabati wal inqilab, anil galabati wal inqilab. Wato a nan kinaya ce aka yi cewa wato Allah mai rinjaye ne akan ku, kuma Allah madaukakin sarki wato shine mabuwayi akan ku, shine wanda yake iya tilasta ku yin abin da ba ku tashi yi ba. Qarara fi hadhihi aljumla ajazahum attam. Wato a cikin wannan jimla Allah ya tabbatar da kasawa ɗan adam, cikakkar kasawa, fil ardi, a bisa ƙasa, allati huwa hum yaskununaha, wadda suke zaune a kanta, wa hatta fi sama, kai hatta ma a cikin sama, law furida annahum yuraqunaha, wato da za mu kaddara cewa za su iya hawa zuwa sama din, wa ma hum bi ahli lidhalika, alhali kuma su ba za su iya hawa zuwa saman ba ma. To da ma za su iya hawa cikin sama din, to da zai zama cewa ba su iya buwaya Allah madaukakin sarki ba. To shine malam ya ce nan alhali ko ba za su iya hawa sama ba. Me yake nufi da cewa ba za su iya hawa sama ba? Tunda yanzu ai wani na iya cewa to ai sun hau, yanzu sun shiga cikin sama ɗin ko? To amma nan kaga wato malam Aljazairi ya ɗauki cewa sama ɗin ita ce wato sama wadda ta fara daga sama ta ɗaya. Nan inda muke daga ƙasa nan zuwa sama ta ɗaya, abinda ake kiran shi sararin samaniya. Ana kiran shi sararin samaniya, wato filin da yake tsakanin sama da ƙasa. Amma ita sama ɗin, saman ta farko, to ba wanda ka iya kaiwa zuwa gare ta sai wanda Allah ga dama. Misali mala'iku waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake aiko su, ba wai ma daga sama ta farko ba, ko daga sama ta bakwai sai Allah ya aiko mala'iku, kamar irin su mala'ika Jibril. Ai kaga tun daga saman sama ta bakwai suka zuwa yawa. To kaga in bancin irin mala'iku, kaga iyaka waɗanda ba sai kamar irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi mi'raji da shi daga sama zuwa ƙasa, kuma ya wuce sama ta bakwai, ya wuce kursi, ya wuce al'arshi, ya wuce Sidratul muntaha, ya je ya wuce kursi, ya wuce Sidratul muntaha, ya je al'arshin Ubangiji. To kaga wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya keta sammai kenan. Yawa, ya keta su ya tafi, ya keta su ya dawo. To kaga shi Allah madaukakin sarki ne ya bashi wannan mu'jiza. To amma in banda mala'iku da kuma annabi sallallahu alaihi wasallam da ya keta sama, to kaga babu wanda sai yake zuwa sama. Annabi Isa ma an tafi da shi sama. Shi kuma kaga shi an ɗauke shi an je da shi sama tukuna bai dawo ba, amma Allah ya ce zai dawo. To kaga irin akwai bayan Allah irin waɗannan waɗanda aka tafi da su sama. Amma in ban da su, mutane da aljannu babu mai iya kaiwa sama. Shine abin da malam ka cewa. Kaga ai misali aljannu suna iya ka ƙoƙarin su wurin kaiwa sama domin su jiyo me ake yi. Kaga wannan sanannen al'amari ne, duk malaman musulunci sun san maganar aljannu suna hawa cikin sama domin su jiyo labarin me ake yi. To amma ba su kaiwa sama ɗin. Shine Allah ya tanadi wasu taurari waɗanda ake jefe su da su suna ƙonewa, ba su iya kaiwa cikin sama. Su ne irin taurarin da kwanaki muka karanci Malam Ibn Kathir ya ƙara mana bayani, ya ce idan aka ce an tanadi taurari na jifa aljannu, to ba ana nufin waɗannan taurari da muke kallo a sama ba. A'a, waɗannan wasu taurari ne daban, amma su ma taurarin ne, amma su iyaka aikin suke na a jefe aljannu da su, amma ba su ne waɗanda muke gani kullum in mun ɗaga idon ba. Amma saboda su ma sifa taurari ne sai aka kira su taurari. Yawa, wato ma'ana jinsin taurari ne su. Kaga mun karanci wannan karatu inda muka fito. To kaga yadda kaga aljannu ba su iya kaiwa saman farko, sai dai ya zama cewa duk abin da suke yi su yi shi can cikin sararin samaniya, su gama su karata a can, Allah ya jefe su su faɗo. To haka yanzu duk yawon da Turawa suke yi cikin sararin samaniya suke yin shi, ba su taɓa kaiwa sama farko ba. Ba wanda ya taɓa kaiwa sama farko har yanzu. Saboda haka har yanzu ba su san menene yaya sama farko take ba. Wato su wai kai ga silin ɗinta ba, a kai ga silin ɗin saman farko to ba su kai ba, balle kuma su keta sararin su keta ita sama su shiga. Kuma kaga a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana yadda yake tsakanin ƙasa da sama akwai sarari irin wannan da muke gani. To haka kuma tsakanin Sama farko da sama ta biyu akwai irin wannan sararin. Tsakanin sama ta biyu zuwa sama ta uku akwai sarari. Wato kaga kenan daga nan zuwa sama ta farko sarari ne. Ita kuma sama ta farko tana da kauri irin nata. To in ka ƙetare kaurinta, to ba daga ka ƙetare kaurinta za ka kai sama ta biyu ba, akwai kuma wani sarari tsakaninsu. Ita kuma sama ta biyu tana da nata kauri, in ka wuce nata kaurin to kuma akwai sarari tsakaninsu har zuwa sama ta bakwai. To kaga kenan duk tasarrufin ɗan adam yana yin shi ne a cikin sararin samaniya, wato filin da yake tsakanin duniya da abin nan da sama. Kuma duk halittun da suke cikin sararin samaniya gabaki ɗayansu, wanda yake misali yanzu kaga a wannan duniya tamu, in muka ɗauki bayanin kimiyya, za mu sun ce wannan duniya tamu ɓangare ce ta wasu halittu da Allah ya halitta waɗanda suke suna zagayen rana, suna zagayen rana. To ita rana tauraruwa ce, in ji malaman kimiyya, suka ce tauraruwa ce, kuma suka ce kusan kowace tauraruwa tana da wasu halittun da ke zagayenta kamar yadda rana take da namu duniyoyi. To kaga shine suka ce to duk yawan taurari da muke iya gani da idanunmu, duk yawan taurarin, wato wannan taurari ne da suke dunkule a wani zagayen wani ɓangare na sararin samaniya. Wannan zagaye fa zagaye ne wanda yake faɗin shi da tsawon shi biliyoyin milamilai ne, saboda ko tsakanin tauraruwa da tauraruwa akan samu miliyoyin milamilai tsakani, amma mu in muka daga ido sai mu gansu kamar kusa-kusa. Yawa. To ka gani wanda yake wato ko duniyoyin da suke zagayen rana, su malaman kimiyya sun ce akwai wata duniya guda wadda take wato irin wannan duniyar tamu, to guda 20 ma na hawa cikinta, amma ba kowa cikinta, haka nan take hanko. To waɗannan taurari waɗanda muke tare da su, to su ne ake cewa da irin wannan biliyoyin milamilai na fili da suka zagaye, to shi ne ake kira da su da turanci galaxy. Wato wai kamar a ce misali dai mu ce da Hausa unguwa. Wato wannan taurarin duk da muke hange ga baki ɗaya, to ita ce unguwanmu a cikin sararin samaniya, ita ce unguwanmu. To irin wannan galaxy ɗin, to shi ne suka ce akwai biliyoyin irin shi a cikin sararin samaniya. Don haka in za ka shekara yawo cikin sararin samaniya, za ka yi ta gamuwa da halittu iri daban-daban, amma ba ka taɓa kaiwa ga sama. Ita sama ta yi ƙarfin, kamar yadda Hausa suka ce sama ta yi ma yaro nisa. Yawa, to kamar haka ne. To shine waton Malam Aljazairi ana yake cewa da ma za su iya kaiwa ga sama ɗin, to ba za su iya tsere ma Allah ba ko sun kai sama ɗin, balle ba za su iya kaiwa sama ɗin ba, sai dai su yi ta ragaita cikin sararin samaniya. Yawa. To wannan shine bayanin da ya ƙara mana. Sannan ya ce waton wa ma antum bi mu'jizin fil ardi wala fis sama, wa ana ma'ana bal antum maqahuruna lahu. Wato a'a, ku dai ɗin nan za ku kasance waton Allah zai rinjaye ku a koyaushe, za ku zama ƙarƙashin Allah Maɗaukakin sarki koyaushe. Khadi'una li sultanihi, za ku kasance ƙarƙashin shugabancin shi da mulkin shi da sarautar shi. La yumkinukum al-harbu minhu, ba ku iya taɓa gudu daga Allah. Walal khalas bi hali min al-ahwali, ba za ku iya taɓa wato tserewa ba da samun fita daga cikin kowane irin yanayi. Ba wani irin yanayi da za ku shiga ku ce yau mun fita daga sultanin Allah, a nan yanzu mun zama yantacci, ba ruwan Allah da mu, ba ruwanmu da Allah, ba ya yiwuwa haka. Yawa. To kaga yanzu wannan karatun shine babban matsalar Turawa, saboda su kafircinsu ya kai ga saboda ci gaban da suke ganin Allah ya ba su, to suna neman su fita daga cikin sultanin Allah. Amma sun mance da cewa duk abin da sun ka gani, in dai har za su iya ganin wata halitta, to ko Allah ya halicce ta. Yawa. Tun da babu abin da sun kai da kansu, to amma wai cikin ba su yi komai ba na kansu, amma suke neman su fita daga sultanin Allah. Ka ga nan na yi mana bayani. Yanzu babban abin da suke ta ƙoƙari shine su samar da wata duniya daban.
wadda yake mutane za su iya transfer daga wannan duniyar zuwa can. Duk abin da suke ƙoƙari shine fita daga sulɗanin Allah, fita daga hukuncin Allah. Suna son su tsere ma abin da Allah ya hukunta. In hawa ga duniya za ta zo ƙarshe, misali kamar yanzu ai kaga gashi an yi corona ko? Kaga corona ta zama annobar duniya gaba ɗaya, shi yasa ake ce mata pandemic. Kaga annoba wadda take ta shahi ƙasa kawai, ƙasa guda rak, ana ce mata epidemic. Amma in ta game duniya sai a ce mata pandemic. Yawa, to kaga yanzu ita corona ta zama pandemic, wato ta zama annobar duniya. To shi yanzu Bature yana ganin cewa ga irin cututtuka yanzu da suke iya zowa su game duniya gaba ɗaya, ana iya samun annobar ƙare dangi. Shi yana ganin haka, ana iya samun annobar ƙare dangi wadda za a kasa samun maganinta kwata-kwata. Don haka abin da ɗaya maganinta shine a gudu a ban mata duniya. To shi Bature yana wannan lissafin. Sannan yana lissafin cewa ga makaman nukiliya, ƙasashen duniya daban-daban sun mallaki nukiliya. Yanzu ƙoƙarin da ake yi shine ƙasashen da ba su mallaki nukiliya ba a hana su mallakan nukiliya. To amma fa ai waɗanda na mallake su suna da su. To kaga shi Bature yana lissafi cewa wata rana idan yaƙin nukiliya ya yi ɓarke a duniya, to zai zama yaƙin ƙare dangi wanda duk duniya kowa zai halaka gaba ɗaya. Don yanzu in an ka waye gari duniya ta ɓare, Amerika ta halba nata nukiliya, Rasha ta halba nata nukiliya, China ta halba nata, Ingila ta halba nata, Faransa ta halba nata, Jamus da Isra'ila da duk sauran ƙasashen da suke da makaman nukiliya, su Koriya da sauransu, duk sun kowa ya ce halba nashi nukiliya za yi. To ai daga ran nan duniya ta zo ƙarshe a lissafin Bature. To kaga yana wannan lissafi. Sannan yana lissafin cewa mutane suna iya yi ma ƙasa yawa, tunda an yi da mutane su ba haihuwa sun ƙi barin haihuwa. To kaga shi yana lissafin cewa mutane na iya yi ma ƙasa yawa, sai a sami yunwa, sai a sami yunwa. Shikenan sai duniya, sai yunwa ta kama kashe mutane, kuma a samu fari, wanda wannan fari zai iya kawo matsala. To kaga kuma wannan matsala ba ta da magani in banda a gudu a bar duniyar ka. To sannan kuma yana lissafin cewa yanzu yanayin duniya yana zafafa. To zafin duniya ɗin nan wanda saboda injuna da ake da su, da hayaƙi da injunan nan suke fitarwa, yana shiga cikin sararin samaniya, sai yana ƙone gas ɗin da ke da iskan da ke cikin sararin samaniya. Hayaƙin injuna yana ƙona shi. Wannan yana sa duniya tana ƙara zafafa. Don haka kowace shekara sai ka ga zafi yana ƙaruwa a cikin duniya. To ya ce irin wannan wata rana in zafi ya yawa zai iya kawo ambaliyar ruwa. Saboda haka ana iya yin dufana, ana iya sake samun dufana nan gaba, wanda ambaliyar ruwa zai mamaye duniya gabaki ɗaya, wanda dole a gudu a bar duniya. Sannan kuma yana ganin cewa wata rana ana iya samun tangarɗa duniya gada muke akanta, sai ta karkace ma hanyar da take akai, sai ta yi kusa da rana ko ta yi nesa da rana. To kowane ya faru cikinsu, duniya gaza ta kawo ƙarshe. Don haka wato shi Bature ya yarda da abin da yake kira da Turanci Armageddon. Da Turanci ake kiran shi Armageddon, shine wani bala'in da zai samu duniya kowa ya mutu gaba ɗaya. To ya yarda da shi. Don haka shi yanzu shirye-shiryen da yake shine ina zai gudu ran da duk duniya ta zo ƙarshe, bala'i da masifa sun ka faru na ƙare dangi, to ina zai gudu shi? Shi bai yarda duniya ta ƙare shi ba. Don haka ina zai gudu ya fi? To amma duk binciken da ya kai cikin halitta Allah ya ka binciken, tun da shi bai da wuri ne na kai ne. Don haka sai ya je ga wata, sai ya je ga Mars, sai ya je ga ina, a ce yau na can, yau na can. Wai duk abin da yake ne wani wurin da zai tsara ya shirya ya daidaita shi a samu iska na oxygen, iskan gada muke shaƙa kyauta daga Allah. To nan duniya waɗai ta take da shi. Don haka yanzu yana son ya ga ina zai je, wace ƙasa ta fi sauƙin da in ya je bisa gare ta zai iya samar da iska wanda za a iya shaƙa kyauta. To shi ne da ko dai ba kyautar ba dai, ko dai wanda kamfani zai riƙa yi ana saye, to sai a same shi.
Kaga shi kenan an koma wancan duniya sai kowa ya riƙa yawo da kwalbar iska bisa baya kenan ko? Yawa. Sannan ina zai samu ruwa? Ruwan ko da ba irin waɗanda da Allah ya ba mu kyauta ba. Tunda ai babu duniyar da aka ruwan sama sai nan duniya. Ko ga duniya ita ɗaya ce Allah ka ruwan sama. Duk sauran halittun da Bature ya gano ya ce duniyoyi ne, ba inda aka ruwan sama. Akwai wata duniya guda da an ce an gano ana ruwan sama, amma har ruwan saman na bala'i, saboda ita ruwan saman wuta ne ake yi, wato iska ne na wuta mai zahi kawai. Saboda haka ba dai inda ake ruwan sama kenan. To kaga kenan yanzu shi Bature yana neman inda adda iska da inda adda ruwa ta yadda za a iya samar da sabuwar rayuwa a wurin. To me yasa duk yake wannan? Saboda ilimin kimiyya bai taimaki Bature ya gane Allah ba. Maimakon ya fahimci, ya gane Allah, ya gane mahalicci, ya imani, to bai yi ba. Saboda haka yanzu yana neman wurin gudu, in ma ta ɓaci ina zai gudu, kamar yadda yake neman maganin mutuwa. Ka san har yanzu Bature na neman maganin mutuwa, yana ganin wata rana dai za a gano yadda za a yi, ko mutum ya mutu a yi mashi wata allura sai ya tashi, ko kuma ma tun kahin ma ya mutu sai ya zama cewa a tanadi wata allura wadda duk shekara in an kai maka ita sai ka ƙara caji, sai ka samu sabon caji. Yawa, shi ke ya yi update ɗinka sai ka girgije, sai ya zama cewa ba ka tsuha. Don shi Bature yanzu maganin tsuha ma yake nema, ba na mutuwa ba tukun. Amma gano yadda ba za ka tsuha ba. Yawa, wata allura wadda duk an kai maka ita sai ka koma sabo, sai ka koma ka gyangyaje, kamar yadda kun ka san maiki yana yi ko? Ka san maiki yan shekara 40 sai ya koma ya shige kogo, sai ya bubbuge bakin shi, ya ta bugun shi ya jini sai ya balle shi, sai ya sabon baki, ya kuma ciccire duk abin nan ɗin shi, gashin shi baki ɗaya ya koma haka nan ba gashi. To lokacin da sabon gashi ya fito mai, ya yi sabon baki, to sai ya koma kamar ranar an ka haihe shi, sai ya sake ƙara wasu shekara 40. Kaga shi maiki ai Allah ya bashi ko? Allah ne ya halicce shi haka nan, haka yake yi. To shi yanzu Bature sai ya koma maiki, duk bayan shekara 40 sai ya zama yana iya maka ne wata allura, sai ya sake gyangajewa, sai ya sake ƙara wasu 40 nan baya. Har yanzu binciken da yake kenan. To yanzu dai ga magani, za a samu maganin tsuha, za a samu maganin mutuwa, za a iya barin waga duniya a koma wani wuri a sake sabuwar duniya inda za a ci gaba da saban Allah. To kaga Allahu a'lamu, sai mun gani. Mu dai abin da Allah ya ce mana shine ba ta yiwuwa. Ya Allah, ko ma yanzu ko da Bature ya iya tashi ya koma wata, wato duniyar wata da zama ko duniyar Mars, to can dai ran da ranan ƙarshe ta zo, ran da ko duk kowa zai mutu, to a can mutuwar za ta cin mai, kuma can zai mutu. Yawa, shine alƙawarin Allah. To shine Ibn Kathir ya ce la ya'jizuhu ahadun, babu wanda yake iya buwaya Allah, min ahli samawatihi, daga cikin waɗanda suke cikin samman shi, wa ardihi, da waɗanda suke bisa ƙasar shi, bal huwa al-qahiru.